A'a, ya karye gaskiya.
Yanzu haka kararre ne?
Eh, ya karye, amma dai na ɗan samu sauƙin kariyar yanzu haka.
Amma aikin kariyar?
Eh, an yi bai yi ba gaskiya. An yi bai yi ba.
To me yasa bai ba?
Saboda ciwon dajin ya hana kariyar ta gyaru daidai ne.
To ina ka je an kama gyaran kariyar ta ƙi?
A nan unguwanmu na je an kame.
To me sun ka ce maka su masu kariyar?
Na je an yi ɗaurin ne da sati guda, sai ɗaurin bai yi ba, sai na koma mai ɗaurin, sai ya ce min to gaskiya sai an je asibiti. Dole sai an yi aikin hannun. Na je asibitin suka ce sai an yi aikin hannun. Yariman Bakura na je, sai suka tura ni nan FMC. To na je na ga likitan, ya rubuta min wasu magunguna na sayi. To ya ce min in dawo sati mai zuwa Litinin za a yi aikin hannun. To gaskiya ban da zarafin kuɗin aikin da sauran, shi yasa ban koma asibitin ba.
Tun yaushe?
Aƙalla yanzu za a kai sati 2.
A tun yaushe ka kare ga hannun naka?
A kariyar za ta kai wata 5.
Yanzu wata 5 da karewa hannunka, amma baka samu an kai aikin hannun ba.
Ban samu ba gaskiya.
Ina mahaifinka?
Ya rasu.
Mahaifiyarka?
Gaskiya yanzu ni ɗaya nika rayuwa ta nan unguwar da nake yanzu. Ina kwana makaranta ce wadda aka gina ta almajirai kayan ba a tare ba. Shi ne nika ɗan samu ina kwana ciki.
Yanzu ina haka samu abincin da ka ci?
To abinci gaskiya ba kasafai nika samu abinci ba, sai dai na maƙota wani lokaci in na ɗan aika akwai shi zan samu, amma in babu shi kuma hankuri nake.
Kafin wannan kariya ta hannunka, sana'a mi haka yi?
To kayan kariyar dai gaskiya lebaranci ne nika yi na mesin.
To yanzu baka iya aikin ne ko kuwa?
Gaskiya yanzu ban iya saboda matsalar ta same ni.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan yaro labari ne matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ci al'umma a shigo domin a taimake shi. Wannan yaro dai maraya ne ɗan kimanin shekara 18 a duniya. Allah ya jarabce shi da jarabawa ciwon daji ga ƙafar shi ta warke, abin ya dawo ga hannu ne na hagu, wanda saboda haka wata rana har ya kare ga hannun, amma ba a samu an kamar ɗauri ba. Yanzu haka maganar da aka yi, a wata 5 hannu ne a kare yake. Yanzu wannan hannu nashi na hagu babu abin da yake yi da shi ya. Kuma mahaifi ne ya rasu, mahaifiya ta kuma tsohuwa ce, ba ta da hali za ta taimake shi. Yanne ne duk mata ne, su ma wurin mazaje suke, ko babu halin da za su taimake shi. Ya kai yanzu cikin almajirai ke kwana, ko in ce makarantar almajirai, wanda abincin da zai ci wani bi ma da ke yake samu ne. Kuma gashi an ci ya je asibiti amma aiki, babu halin yin wannan aiki, wanda akalla kusan ya sha zuwa nan ofis namu na Mamai Bidiyo don Allah a taimaka mai, al'ummar da sun ka saba taimaka ma al'umma a taimaka mai, wanda a yau mun kaga cewa ya kamata mai bidiyo domin nuna muku ku al'umma ko za ku taimake shi. Duk wanda ga wannan bidiyo yana so ya taimaki wannan yaro, waya Allah ta ɗaukar nauyin wannan aiki nashi ne na hannu nai na hagu baki ɗaya ana asibitin gwamnati tarayya da ke garin Gusau, ko kuma ta hanyar ƙila tallafa mai da wani abu ne, zai iya kiran lambar waya ta yi kamar da zai faɗa daga bakinsa. Faɗi wannan lambar wayarka.
080 61 22 14 76.
Haka zalika wanda ke da halin taimaka mai da wani abu, ko da naira guda ce, zai iya taimaka mai domin ya hahaɗa ya samu ya je wannan asibiti domin a mai wannan aiki ta hanyar asusun ajiya ta na banki. Me a sunan akawun namba ɗinka?
32 12 70 70 39.
A wani suna ɗauke da akawun namba ɗin?
Abubakar Muhammad.
Mi a wani banki ne?
First Bank.
A jama'a, mun sani cewa da naira 2 kun sha ku taimaki al'umma. Wallahi wannan yaro ya yi ƙarfin wata 2 yana zuwa ofishinmu na a taimaka mai a mai maganin wannan hannu nashi. Kuma ina ganin duk da yake zuwa ofishin namu da waɗannan kayan yake zuwa. Ma'ana in ma kila an kace su ɗaya sutura ta Allah ɗaya ya sani. Ko wannan kusan account number ɗin da an ka buɗe mai, kusan mu ne ƙoƙarin mu ga za a samu mallaki account number, ko Allah sa ku al'umma ku taimake shi. Duk wanda ya ga wanga bidiyo, ku taimaka domin ceto wannan maraya. Ba mu san kila ajiyar da Allah ya yi ba. Mu taimaka mai da duk abin da muke da hali domin samu mu ceto rayuwa ta, domin ganin cewa ya samu lahiya ya ci gaba da Neman abincin da ya ci ba ya koma masaki na har abada ba. Ga cikakkiyar zanta da mun kai da shiya a lokacin da ya zo wannan ofis namu da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Cikakken sunanka?
Abubakar Muhammad.
Shekarunka nawa?
18.
A kai ɗan asalin ina ne?
Na asalin Gusau ne.
Me ya kawo ka a wannan gidan TV namu?
To, abin da ya kawo, na zo neman taimako ne akan matsalar nake fama da ita ta lalurar daji ga hannuna.
Me ya same ka tun asali?
Tun asali gaskiya ciwon daji ne na fara tun ga ƙafa ya dawo ga hannu.
To yanzu ga hannunka nan kamar ba daidai yake da wannan ba, ɗan daga shi sama magani. Me a bambanci ne da wancan?
To saboda gaskiya ya kumburi sosai, kuma gashi duk ya hauhwashe ko ina, yana hidda ruwa sosai.
To kwashewa kawai ko kuma yi?
A'a, ya karye gaskiya.
Yanzu haka kararre ne?
Eh, ya karye, amma dai na ɗan samu sauƙin kariyar yanzu haka.
Amma aikin kariyar?
Eh, an yi bai yi ba gaskiya. An yi bai yi ba.
To me yasa bai ba?
Saboda ciwon dajin ya hana kariyar ta gyaru daidai ne.
To ina ka je an kama gyaran kariyar ta ƙi?
A nan unguwanmu na je an kame.
To me sun ka ce maka su masu kariyar?
Na je an yi ɗaurin ne da sati guda, sai ɗaurin bai yi ba, sai na koma mai ɗaurin, sai ya ce min to gaskiya sai an je asibiti. Dole sai an yi aikin hannun. Na je asibitin suka ce sai an yi aikin hannun. Yariman Bakura na je, sai suka tura ni nan FMC. To na je na ga likitan, ya rubuta min wasu magunguna na saye. To ya ce min in dawo sati mai zuwa Litinin za a yi aikin hannun. To gaskiya ban da zarafin kuɗin aikin da sauran, shi yasa ban koma asibitin ba.
Tun yaushe?
Aƙalla yanzu za a kai sati 2.
A tun yaushe ka karye ga hannun naka?
A kariyar za ta kai wata 5.
Yanzu wata 5 da karyewa hannunka, amma baka samu an kai aikin hannun ba?
Ban samu ba gaskiya.
Ina mahaifinka?
Ya rasu.
Mahaifiyarka?
Tana ƙaura.
Ba ka da 'yan uwa ne masu halin taimaka maka?
Gaskiya ana duk mata ne, kuma duk suna ɗakin mazajensu.
To yanzu ya kaka rayuwa?
Gaskiya yanzu ni ɗaya nika rayuwa ta nan unguwar da nake yanzu. Ina kwana makaranta ce wadda aka gina ta almajirai kayan ba a tare ba. Shi ne nika ɗan samu ina kwana ciki.
Yanzu ina haka samu abincin da ka ci?
To abinci gaskiya ba kasafai nika samu abinci ba, sai dai na maƙota wani lokaci in na ɗan aika akwai shi zan samu, amma in babu shi kuma hankuri nake.
Kafin wannan kariya ta hannunka, sana'a mi haka yi?
To kayan kariyar dai gaskiya lebaranci ne nika yi na mesin.
To yanzu baka iya aikin ne ko kuwa?
Gaskiya yanzu ban iya saboda matsalar ta same ni.
To wani zai ga wanga bidiyon ya so ya taimake ka, takamamme taimakon mi haka so?
To gaskiya abun da na fata na buri ni dai in dai samu a ɗauki nauyin hannun in samu lahiyar hannun asibiti.
Shi haka so.
Insha
Idan mutum ya ga wannan bidiyo naka yana so ya taimake ka, kana da wace unguwa hake a cikin garin Gusau?
Sinami, unguwar Ɗan Baba.
To idan mutum yana so ya kira ka daga nesa, kila ya tabbata ko ya zo ya ganka, ya ga halin da kake ciki, kana lambar da za a yi rinka kiran ka?
Eh, ina da number waya.
Karanto min ita in jiya.
080 61 22 14 76.
Wani zai ga wannan bidiyo ya so ya ɗauki nauyin aikin duka, a je asibiti a ga me ya dace a yi domin a gyara ma hannunka ka dawo ka ci gaba da rayuwa kamar kowa. Idan ya ga wannan bidiyo yana so ya, wani yana da hali ɗauka duka, wani kuma zai ce kila yana ɗan wani abu da zai baka. Kana da asusun ajiya ta banki?
Eh, ina da account.
Karanto mana account number ɗin.
32 12 70 70 sai 39.
A wani banki ne?
First Bank.
Menene sunan da ɗauke da account number ɗin?
Abubakar.
Abubakar wa?
Muhammad.
To Allah shi ba mu ikon taimaka maka.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, Gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.